أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da raddi mai kaushi zuwa ga wani mutumi wadda yake nuna cewa shi ɗin Kirista ne, kuma yake nuna cewa a Kiristocin wai shi fasto ne, wadda muna kokwanto a kan zamowarsa Kirista, haka ma muna kokwanto a kan zamowansa fasto. Sakamakon an yi fastoci da yawa, ba mu taɓa ganin wani daga cikinsu ya zagi Musulunci ko ya zagi Alƙur'ani ko ya ci mutuncin Musulmi ba. Amma wannan sai muka taras baya da wani aiki da ya wuce haka. Ya maƙale da wata magana wadda Aminu J Town ya yi a kan wata Kirista da aka ce an kashe ta da ɗanta. Sai ya ce wai sakamakon wannan magana ne shi ma ya faɗa baƙar magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da farko muna kira zuwa ga Aminu J Town. To ka gani dai a irin zage-zage da cin mutunci da kake yi ga al'umma, yau gashi ka taɓa wata Kirista da ɗanta, amma a kan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka rama. Alhali duk wanda ya san ka, ko a kwanan nan sai da ka fito ka kafe wani daga cikin malaman ɗariƙa, ka yi masa kaca-kaca, ba wadda ka bari, ka zagi wannan ka zagi wancan. To yau gashi ka zagi wata wacce aka dogara da zaginta aka rama akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai kuma GS Emmanuel, ka sani ba hujja ba ne wai don Aminu J Town ya zagi wata Kirista sai kawai ka fake da wannan ka zagi Annabi Muhammadu. A'a, ai da muka duba kafin Aminu J Town ya yi wannan magana akan wannan Kirista, ai a baya ma kana zagi da cin mutuncin Alƙur'ani, kana zagi da cin mutuncin Annabi Muhammad da Musulunci da ma Allah gaba ɗaya. Saboda haka ka fake ne da maganar Aminu J Town, amma mun san ba haka ba ne. Domin kuwa a lokacin da aka shahadantar da Al'imamul Khamenei, ka kafa hotonsa kana cewa ya kamata ne a yi murna, ka jingina masa ta'addanci, ƙarshe ka tike da jingina ta'addancin ga manzon rahama alaihi salatu wassalam, ka ce wai shi wannan ya ɗauko halin Muhammadu ne. Saboda haka dama kai mutum ne wadda tun can wuri kana zagin Annabi Muhammad, ka daina fakewa da maganan Aminu J Town. Mun ga kayi magana ka zagi Ƙur'ani, mun ga kayi magana ka zagi Musulunci. To ka sani Annabi Muhammad da kuma Musulunci gaba ɗaya khattul ahmar ne a wurinmu, jallayi ne. Annabi ya fi mana mu kanmu. Mu a addinin Musulunci ba a yarda ka zagi Ubangijin wani ba ma, haramun ne. Sannan mu a addininmu in baka yarda da Annabi Isa alaihi salam ba ma, kai ba musulmi ba ne. Ba wai maganar ma a'a zagi ba, a'a ka ce baka yarda da shi ba, kai ba musulmi ba ne, balle kuma a ce ka zage shi. Wannan aya ce, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambance ɗaya daga cikin manzannin Allah. Annabi Isa a wurinmu manzon Allah ne. Amma sai ka zo ka keta wannan jallayi, ka zagi Annabi Muhammadu, ka ci mutuncinsa, har kuma kana dogaro da cewa wai wannan abin da kake yi da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sun sani. To ka sani.
Idan kai inuwa ne na Amerika da Isra'ila a nan ƙasar, to ko baka san cewa akwai inuwar Iran ba ne a ƙasar? Yana da kyau ka san da wannan. To bayan wannan ne sai aka samu wani malami, ina kyautata tsammanin ɗan Izala ne, wadda ake kira Malam Sani. Sai ya saka miliyan 1 akan duk wanda ya saro kan shi wannan bawan Allah. Wasu suna ganin laifin Malam Sani, alhali albadi'u azlam, wadda ya fara shi ya fi zalunci. Shin ana zaman lafiya ba tare da ya zagi ko ya ci mutuncin Annabi ba? Malam Sani ya saka wannan kuɗin ya ce a je a yanko masa kansa? To yana da kyau mu yi adalci. Zamowan Malam Sani ɗan Izala ba zai hana mu masa adalci ba. Saboda haka duk wata hayaniya da ta taso yanzu, mai laifi shine kai ɗin nan da ka fito ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ina kira zuwa ga gwamnatin jihar Gombe, domin an ce ɗan jihar Gombe ne, da ta ɗauki mataki a kansa. Idan suna so su ci ƙuri'ansu a gun al'umma, to wallahi tallahi su ɗauki mataki a gani muraran. In ba haka ba, wallahi sun faɗi zaɓe. Duk gwamnatin da ba ta ganin kimar Manzon Allah, ba buƙatar a zaɓi wannan gwamnati. Wannan shine kira da nake yi zuwa ga mutanen Gombe. Gwamnatin jihar Gombe ta ɗauki mataki akan wannan arne, domin ba Kirista ba ne. Kirista ba zai taɓa yin haka ba. Shi wannan arne ne, amma Kiristoci ba sa yin haka. Domin muna tare da Kiristoci, muna zumunci da wasu daga ciki. Duk lokacin da Fasto Yohana Buru zai ambaci Annabi, to sai ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan su ne Kiristocin gaskiya, amma duk mai zage-zage to ba Kirista ba ne, arne ne. Dalilina kuwa shine ba zai taɓa kawo aya a cikin Bible wadda Allah ya ce idan wani ya zage ka, kai kuma ka rama a kan annabinsa ba. In akwai aya a cikin Bible da ta faɗi haka, zo ka karanta. In kuma babu aya, to ta tabbata kai arne ne mai bin son zuciyarsa, ba Kirista ba ne. Domin alhamdulillahi mun ga wasu daga cikin Kiristoci sun fito suna barranta kansu da wannan mutumi, sun ce wannan ba karantarwan Yesu Almasihu ba ne, kuma mun shaida abin da suka faɗa gaskiya ne. Allah Ubangiji ka kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Dukkan mai so ya kawo tashin hankali ko rashin zaman lafiya, Allah ka mayar masa da tashin hankalinsa da rashin zaman lafiyansa a kansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.